Ƙarshe ma ya ce kai sai duniya ta koma ma ba musulmi, sai ya zama duniya ta zo ana aibata girman Muhammadun Rasulullah, ana fita daga musulunci fit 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 fit. Yanzu ba shi ake ba, a garinmu ma an yi kwanan nan.
Yana faruwa.
Duk mutumin da ya ji daɗi Allah ya tsine masa. Wanda ya kare wannan mutumin Allah kar ka haɗa shi da Muhammadun Rasulullah. Wanda ya ce ya kyauta Allah ka tsine wa uwar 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 ubansa dan Muhammadun Rasulullah. Annabi fa aka ce, annabi fa aka ce, annabi fa aka ce ita kadai ce takobin Allah. In Allah na da wata takobi mu ba mu jarraba ba. Inda wani mai gata gaban Ubangiji kamar annabi waye? Inda wanda Allah ke so kamar annabi waye? Inda wani mai ceto gaban annabi waye? Inda mai girma gaban annabi waye? Inda shi mai yi wa Allah, mu kuma annabi mai bai wa Allah ba. Duk annaba sun kasa kawo duniya kaf, manzon Allah ya kawo ta kaf. Kowane annabi ya gaji, annabi ya ɗora himma. Kowa ya sa turba tsayawa, amma annabi sai da Allah ice masa tsaya a nan. Ka gamsar da ni, na gamsu.